To masu kallo da sauraro, a kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin jarumai kuma furodusa na duniyar fina-finan Kannywood, wato Mudansir Isyaku Dutsen Ma, wanda ake lakabi da DTM. To da farko masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka.
Assalamu alaikum. Da farko sunana Mudassir Isyaku DTM, ma'anar DTM kamar yadda ka faɗa, Dutsen Ma kenan.
To ga ka jarumi kuma ga ka producer. Kai ne kai producer ɗin fim ɗin wato Kwaɗayi da Buri, kuma sannan kai ne jarumin da ka ja ragama wannan fim na Kwaɗayi da Buri. Ya masu kallo da sauraro za su fahimci wani al'amari, ya za ka bai wa masu kallo da sauraro?
Ok, to alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, ni ne producer na wannan ƙayataccen fim mai suna Kwaɗayi da Buri, kuma ni ne jarumin fim ɗin. So alhamdulillahi, wannan zan iya cewa aiki ne an riga an saba da shi, tunda wannan ba shine karo na farko ba. Na yi Wata Rana, wanda ni ne producer kuma ni ne jarumin fim ɗin. Wanda a Wata Ranan nan ma zan iya cewa na yi ayyuka da dama, tunda na yi wannan continuity, na yi production manager, na yi costume, sannan kuma scene ɗaya, biyu duk da ni a ciki, shi ma ni ne jarumin fim ɗin. So alhamdulillah, yanzu kuma gashi na zo na ƙara yin wannan fim mai suna Kwaɗayi da Buri, wanda shi ma ni ne producer fim ɗin kuma ni ne jarumin fim ɗin. So ba abin da zan ce Allah sai dai in ce alhamdulillah.
To fim ɗin Kwaɗayi da Buri a fim ne wanda yake ya taɓa ɓangarori guda biyu, musamman abin da ya shafi rayuwar birni da ta ƙauye. Idan muka duba a can birni, na ga kana shiga a matar kamar mahaifinka, wato Alhassan Kwalle, wanda ya fito a matsayin kamar mahaifinka, yana matar tashi da yake ita ba ita ce kamar mahaifiyarka ba, na ga tana yi ma asiri, irin kayi role ɗin kamar ka fito a wanda ya haukace ɗin nan. Ka san kamar role ɗin wanda za a ce mutum ya fito a mahaukaci role ne wanda yake mai matuƙar wahala, ya kaji?
Gaskiya ne. So alhamdulillah, gaskiya wannan aiki ba dai sai na ce komai ba, Allah dai ya kawo mu lokacin da za mu gama editing ɗinsa ya zo wa masu kallo, domin aiki ne akwai wa'azantarwa sosai a ciki. Sakamakon kamar yadda ka faɗa, a birni Alhassan Kwalli ya fito a matsayin mahaifina, Zakiya Ibrahim Kankara ita kuma ta fito a matarsa, wadda dama ba ita ta haife ni ba. So na tashi ni a irin ɗan mutum wanda ni kaɗai ya haifa, sannan sai Allah ya sa mai irin tsananin sona, wanda asali ma sunan mahaifin shi ya sa mun yake ce min mai sunan baba. So wannan dalili ne yasa da na taso ni, tun da na taso ina ƙarami na, duk abin da nake so kawai daidai ne, baya hana ni, kuma duk abin da na yi baya hana ni. Wannan shine sakamakon da ita kanta Zakiyar da ta aure shi, matan mahaifin nawa kenan, wanda take tana son abubuwa da dama, amma dalilin ina nan baya sa samuwa. Dan akwai sai take tambaye shi kuɗi, ya ce a ta tambayi mai sunan baba. Ta ce yanzu kuɗi in zan tambaya a wurin ma na tashi ne mata rashin kunya, na zazzage ta irin, sai dai a hakan ma sai dai ya lallaɓa ni ya ce min in je in ɗauki, muna cin abinci, na ce ba zan ma ci abincin ba. Yake cewa to in je in ɗauki 50,000 in je in sai abin da nake so, ya lallaɓa ni. Ni fa ne mata laifi, amma ni yake lallaɓa yana ba haƙuri saboda baya son ɓacin raina. So wannan dalili yasa ita kuma ta min wannan asiri har na tafi ƙauyen nan.
To a labarin akwai wata kamar ƙanwata ce na ga an kawo ta gidan a matsayin kamar ana so ka so ta yi soyayya har ka kai ga aure, na ga ka ƙi ta, haka akwai wani gudu kake kai mata mari, wai ya ka ga wannan gun a ce yau gayi ka kai wa mace mari kuma budurwarka?
Eh to gaskiya ne, sakamakon abin da ya sa wannan abin da ya faru, lokacin ina takama ina ji da kai, duk gidanmu daga ita matan mahaifin nawa, mai gadi, ba wanda ya isa ya taɓa ni. So kuma sai ga wata ta shigo da ni ban san ta ba, kuma har take min rashin kunya, take cewa wai me muke da shi, kuɗin ne da mu ko menene. Wannan dalilin yasa na mare ta. Sakamakon ni ba wai a gidan ma gidanmu ba, ko a waje in na fita ba a taka ni, saboda ina da gan, ina da yara, ina da matasa abokaina wanda ake zuwa wurin hutawa da waye da sauransu. To kuma sai wata ta zo har gida ta taɓa ni, wannan dalili shine yasa na mare ta.
To kuma akwai wata da na gani kana santa, amma kuma babanta ya ƙi amincewa.
To.
Kai, gaskiya ne. To ita kuma wannan abin da ya sa ita, sabida ina son ta ne ba wai don su aure ko so na tsakani da Allah ba. Ka gane ai, irin wannan samarin nan ne masu zuwa wurin 'yan mata a je a yi abin da ba shi kenan ba. So shi kuma mahaifinta zawayan da ya ga ina dressing, ina zuwa da gashi da waye, shi kuma irin masu aƙidan nan ne, sai ya dage in ya gani sai ya fatattake ni. So inda na samu nasara a kansu, mahaifiyarta ita kuma tana son kuɗi, to ni kuma akwai kuɗi. So ta nan na ci galabarsu, na fi ƙarfin shi har na je, ba dai sai na faɗa wani abu ya faru mara daɗi.
To, Mudansir, kasancewa kai ne producer na wannan aiki na Kwaɗayi da Buri. Ga producer ga ka jarumi, ya me wani ƙalubale ka fuskanta daga ɓangaren a matsayinka na producer?
Gaskiya ne, ƙalubale kam alhamdulillah an fuskance shi, kuma tun daga yadda na fuskanci ƙalubale, to na tabbatar ina da yaƙini insha Allah wannan fim mai suna Kwaɗayi da Buri to zai yi hit. Domin kuwa ƙalubalen da na fuskanta, na samu ƙalubale, akwai daga cikin jaruman, ba sai na faɗa ba, akwai wata jaruma wadda ni muna tare da ita ko da yaushe, ita ne mata wuri fita ta farko, aka zo aka samu matsala, na ƙara ɗaga character ɗinta, sai wani lokaci, lokacin ya ƙara zuwa, na ƙara neman ta, ta ƙara ce min gashi ga abin da ya faru. Ni ina a tunani na dama duk wanda muke tare in haka aiki ya samu kaɗan taɓo shi a zo a ɗan haɗu. To gaskiya wannan na samu ƙalubale, amma sai ya zama min alkhairi, sakamakon sai na kira wata wadda gaskiya alhamdulillah ta ma fita zama role ɗin, sannan an ma fi saninta a duniya, ta zo kuma ta yi role ɗin fiye da yadda duk ake tunani. To dama wani hannun ga Allah baiwa ne, na fuskanci ƙalubale ta nan ɓangaren sosai.
A cikin aikin wani scene ne ya fi burge ka?
Ai a aikin nan duk suna sanan da ni, suna burge ni, amma akwai scene ɗin da ya fi burge ni guda biyu zuwa uku. Na farko dai akwai scene ɗin da nake yi a ƙauye, sakamakon ita matar Malam Inuwa kenan, malam na ƙauyen da na sauka a gidansa ya sauke ni ya taimun magani. To matarsa ba ta ƙaunata. To akwai wani scene da muke yi, ina kwance ba na magana dai, ina dai jin magana amma ni ba na cewa komai, saboda sakamakon wannan asiri da aka yi min. Ta zo ta same ni ta rinƙa faɗa. To muna wannan scene ɗin tana cewa mai wannan da ganin shi arne ne, kalli gashin shi, kwanciya ma irin na arna yayi. To wannan scene ɗin da muka yi da ana wide shot ɗin, dukan mu muna ciki, ina kwance a ƙasa, ta zo da sanda tana wannan da gani, wannan tsinan nan, na tsani wannan. To wannan scene ɗin zagi na da ta rinƙa yi mini, wallahi sai da na kamar in yi dariya. Da ƙyar Allah ya taimake ni dai na haɗiye, sannan ta dake ni, kuma da sanda ta dake ni, kuma duka da ta yi min dukan gaske. Dama tun kafin fara ta faɗa, ta ce ita dukan gaske ta, eh, ta ce ita dukan gaske take yi. To gaskiya wannan scene ɗin ya burge ni. Sannan bayan shi akwai kuma scene ɗin da nake yi a ƙauye da ni da Malam Inuwa. Wato yana ta bani karatu yana waye, sai nake tunani irin na rayuwar da na yi a baya. To nake kuka. To wannan kuka ranar nan na yi kuka kusan guda nawa. Daga ƙarshe, saboda kukan da na yi, alhamdulillah, in Allah ya taimake ni, saboda ni ban taɓa fim ɗin da muka zo ana acting na rinka jin duk role ɗin da zan hau nake jin abin gaske ba ne irin shi. Wallahi kukan da na rinka yi, kukan gaske na rinka yi. Da kafin a fara Malam Inu yake cewa, to Mudassir, ku sa masa ruwa saboda na ga akwai kuka a nan. Wai sai na ce mai, a malam, ai mu dai jaraba mu gani, kila ƙwallon za su zubo. To muna farawa kuwa, to da na sa abin a raina, muna farawa sai ko ƙwallon suka zubo.
Kawai.
Sai ƙwalla, sai ƙwalla. To ranar da ne koke-koken nan, kaina har ciwo ya riƙa yi.
Yanzu aka yi gwada masu sauraro da kallo.
Zan iya wallahi. Ba ni labarin.
A'a, to shikenan, ai yanzu dai a masu kallo sai ku tara a fim ɗin domin ku kalli irin wannan kuka da yi kamar gaske. To da ƙarshe me fatan ka?
To fata na, ina wa Allah godiya da ya bani dama ni ne na shirya wannan fim mai suna Kwaɗayi da Buri. Sannan ina yi wa mutane albishir da su kalli wannan fim idan Allah ya sa muka gama editing ɗin shi muka fara zuwa mun kusa ma sakin tallar fim ɗin. To ku kalle shi domin ku ga yadda ake yin kwaɗayin da kuma yadda ake yin burin. Sannan akwai darasi mai ƙarfi a cikin wannan labari. Akwai irin shi yana faruwa true life. Akwai darasi mai kyau A wannan labari. To ina mutane albishir da su zo su kalli wannan fim da na yi shi a wannan shekara 2020. Insha Allah ina alfahari da wannan fim mai suna Kwaɗayi da Buri, wanda ni ne producer shi, Nura Big Show shine executive producer na fim ɗin, wanda Masaud MMCD shi kuma ya bada labari, ya bada umarni, ya directing ɗin shi kuma ya tsara labari.
kuma ya tsara labari,
To alhamdulillah, ina masu sauraro da masu kallon mu albishir da ku kalli wannan ƙayataccen fim. Akwai nishaɗantarwa, sannan kuma akwai faɗakarwa duka a ciki. In ka kalla za ka yi dariya, sannan kuma za ka ƙaru da ilimi a cikin wannan fim ɗin.
To muna godiya masu kallo da sauraro. A duka-duka a nan tattauna mu ta tsaya, ba don kuma ba sai dai yanayin lokaci, a tare da Mudansir Ishaku Dutsen Ma, wanda aka fi wa laƙabi da DTM, kuma producer, shine producer fim ɗin wato Kwaɗayi da Buri, kuma shine jarumin da ya ja ragama fim. Duka duka a nan zan ku suna na Gaddafi Yakubu Jibrin, wanda aka fi sani da Sanin Aiki, nake cewa mun kasance lafiya.